Wannan bikin dai ya ja hankalin mutane da yawa da yawa, saboda manya-manyan mutane daga ƙasashe ma sun halarci wannan bikin. A cikin manya-manyan mutane har da Mark Zuckerberg, wanda yake da Facebook ko da Instagram, da Ivanka Trump, matar tsohon shugaban ƙasa na Amurka, wato Donald Trump. Bayan nan ma wannan tsohon boxer wanda ake cewa John Cena shi ma ya halarci wannan biki. Ga kuma daga nan tamu wannan ta Afirka ma a ciki an samu manya-manyan masu waƙoƙi guda biyu wanda suka halarci auren, waton Akon da namu na nan gida Rema. Su ma sun halarci wannan biki. Bayan nan sun gayyaci manya-manyan musicians, wato Mawaƙa irin su Rihanna, su Justin Bieber, Katy Perry da sauransu dai, har da manya-manyan irin manya-manyan celebrities in America irin su Kim Kardashian da kanwarta Khloe Kardashian sun halarci wannan biki su ma duka.
Mawaƙa.
Bayan na har da prime minister na tsohon prime minister ma na Ingila ma ya halarci wannan aure.
To menene ya fi jan hankali don an ce an yi ɓarin kuɗi sosai a wannan aure? Nawa ne aka kashe? Asma'u, nawa ne aka kashe a wannan biki?
To an ce bikin gaskiya sun daɗe suna yin shi, sun yi watanni ana yin wannan biki. To duka dai da aka kamar dai da suka dai su masu neman labarai da suka duba, an kashe dala miliyan 600. In ka canja kuɗin nan zuwa Naira Najeriya zai baka biliyan 246.
Naira Najeriya. Biliyan 246 aka kashe a yayin bikin.
Eh. Aka kashe a bikin in ka canja kuɗin zuwa naira.
Watanni nawa aka yi ana wannan biki?
To yadda dai mutane, yadda dai abu na ga abun kamar ya kai wata 7 ana yin bikin. Tun last year kenan za a ce.
Maryam, menene aka yi da waɗannan kuɗaɗe haka?
Shagalin biki aka yi da wannan kuɗaɗe haka. Shagalin biki, irin kama su hotel, irin Bidiri na biki musamman shine aka kashe wannan kuɗaɗe haka.
Biki budiri bure.
Har da jirage da aka wannan chartered flights, ni ban san me ake cewa chartered flights a Hausa ba.
Jirage na an ɗauki shatar jirage, hayar jirage.
Na haya.
To hayar jirage da masu kwalliya da masu abinci da haɗaɗɗun motoci da za su ɗauko mutane daga airport su dawo da su. Haka nan dai da decoration na dai biki duka haka aka wannan.
To bayan wannan, an ce biki ne na ɗan autan shi wannan attajiri ko? Da aka yi shi an karkara bikin ne ina ga a ranar Lahadin da ta gabata.
Na eh, haka.
E, to bayan wanda ita Maryam ta bayyana, Asma'u, suwaye da waye kuma suka bi halarci wannan biki?
To gaskiya manyan mutane sosai sun halitta bikin nan. Kamar yadda ta faɗa, su John Cena ne, su Bill Gates, su Zuckerberg ake ce mishi, I cannot pronounce the name. Like mutane dai manyan-manyan mutane da kuma su ma can su Shah Rukh Khan, top celebrities ɗinsu na
Har da tsoffin prime ministocin Birtaniya, Tony Blair da Boris Johnson.
gaskiya An ce ma nan gida ma Dangote ya je, sun gayyace shi ya je bikin. Ba wannan ba da aka yi ba, wancan da aka yi pre-wedding.
Har da shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA, Gianni Infantino, duk sun halarci taron.
shi ma an ce ya je. Kuma manya-manyan celebrities ɗinsu su Shah Rukh Khan ne, duk dai wanda dai ka sani dai ya amsa sunan shi a duniyan nan sun halarci bikin nan. Mu ma nan gida mun ga sun gayyaci Rema, shi ma ya je, kuma sun shi ma an ce ko nawa ma aka bashi, ko $3 million ne aka bashi, a dollar aka biya shi shi ma. Shi ma kaga in kai converting kuɗin shi ba ƙaramin kuɗi ya samu ba. To gaskiya dai sun yi dai biki na.
To kaman wannan biki ana ayyana shi kaman kusan shine na biyar da ya fi kashe kuɗi ko mafi tsada a duniya. Binciken ku ya kai nan kun iya gano mana ya hakan yake?
Eh, gaskiya Yana ciki.
Eh, tabbas. Yana cikin wannan. Yana cikin top wannan.
Top 5 weddings ɗin na duniya ga baki ɗaya.
Tun daga yaushe kenan, ko a iya wannan shekarar ko a shekaru 5 ko 10 ko a'a gaba ɗaya duk duniya ba a taɓa yi ba, Ko a ce wannan shine na biyar a duniya baki ɗaya?
Eh, gaskiya dai a duniyan da dai muka yi research a duniya, wannan shine na biyar. Kuma za a iya cewa a shekarar nan ma kamar shine babban bikin da aka yi a wannan shekara.
Ta 2024 har kawo yanzu.
Na 2024. Eh, har kawo yanzu.
Don sake maimaitawa mai sauraro kuɗin da aka kashe ma.
Sun kashe naira miliyan, a'a, dala miliyan 6 a kuɗin su, tun da su dala za su yi amfani.
A Najeriya nawa kenan?
A Najeriya kuma in ka juya kuɗin sun kashe dubu ne, a'a, sun kashe naira biliyan 2,046.
Biliyan. Biliyan 2 ne ko biliyan 2,000?
200, 246 biliyan in ka canja shi zuwa naira.
Biliyan 246.
Biliyan 246 suka kashe.
To yanzu
Su kaga sun kashe miliyan dala miliyan 600.
600.
To kaga mu kuma in muka juyo shi zuwa naira, kaga ya ba mu biliyan 246.
Sake dai duba alƙaliman naki da kika rubuta, kar a yi kuskure saboda kar mai sauraro ki ji wani yanzu ya kan shi ya juye ya fara surutai.
Haka ne dai yake.
A nawa binciken ma ni gin da na gani cewa shine ma biki na ɗaya, the most expensive, wanda ya fi Mafi tsada a duk duniyan nan ma gaba ɗaya yanzu shine na ɗaya.
Mafi tsada. O, ba ma na biyar ɗin ba ne?
Ba ma na biyar ba, shine na ɗaya yanzu.
Yanzu kenan a wannan shekara kenan kamar yadda muka faɗa, ko a'a gaba ɗaya har yanzu ba a taɓa biki?
Gaba ɗaya har yanzu ba a taɓa.
Kenan ba ma shine na biyar ɗin ba kenan.
Ba shine na biyar ba, shine na ɗaya. Na biyar ɗin shine bikin ɗan wannan Prince Williams.
Prince Williams.
Ɗan mai jiran, me ake cewa, mai jiran kujera na ƙasar Ingila.
Dan
Mai jiran kujerar sarauta.
Dan Queen Elizabeth za a ce.
Mai jiran kujeran
Kujeran sarauta.
To Asma'u, kin sake duba alƙaliman naki na kuɗin nan a
sarauta na ƙasar Ingila.
Na sake dubawa, gashi nan biliyan 246 suka kashe.
naira nawa? Yanzu a misali da za a yi amfani da wannan kuɗin.
Ko dai kuɗin ne ya ruɗe ta kai.
A'a, to ai sun kuɗin, yawan kuɗin ne ai wanda ya ji waɗannan kuɗi haka an kashe su a biki, to me aka ci haka duk da dai an ɗau hayar jirage kenan, waɗanda duk suka je bikin, waɗanda aka je wa bikin ne suka ɗau nauyinsu ko yaya aka yi?
Tabbas su suka ɗau nauyinsu, su suka ɗau nauyin komai da komai na bikin.
Duk shatan jirage da aka yi da duk abubuwan da aka yi, duk wanda ya je bikin ba abin da ya yi kenan, komai mai aka yi.
Kuma kaga Kuma kaga in ma zaka tambayi waɗanda aka gayyata, like katin gayyatar su ma a cikin wani irin kwali aka wani dai irin, ya zan ce ma, kai wannan ma aka baka ka sai da ai za ka yi kuɗi da shi.
Shi kan shi katin gayyatar.
Shi kanshi katin gayyatar da aka ba su. Kuma ma a bincike nan dai na gano cewa har ya ba ma abokan shi su 25, ya ba su agogo mai tsada, shi ma ya kai
Abokan ango kenan.
Abokan ango. Ya kai dala 200, dala 200 ne agogon da ya ba su.
Kowane ɗaya.
Kowane ɗaya dala 200, kuma su 25 a inda aka faɗa.
Lallai wannan aure ya yi tsada ƙwarai da gaske.
Gaskiya dai.
To yanzu me za a iya cewa kenan, akwai wani darasi da za a iya ɗauka daga cikin wannan aure ko menene kuke kallo?
Ni dai nawa abin da zan iya cewa, in kana da shi kawai ka yi.
Ka yi gaskiya.
Ka yi.
In akwai a yi kawai.
In akwai kawai a yi.
Amma wannan ba za a iya cewa almubazzaranci ba ne, ba za a iya neman mabukata a taimake su da wannan kuɗi ba.
Kuma kaga kamar yadda aka faɗa. No, na ga a bikin-
Biki kawai da za a yi, ba zaman auren shi ya fi mahimmanci ba bikin ba.
Amma kama a bikin yanda na gani kaman sun maman shi ta haɗa wani
Maman shi Ta haɗa wani biki na like kuma wanda ba su da ƙarfi, ta ɗaura musu aure suna duk a cikin kuɗin, a cikin bikin nan.
Duka a cikin wannan kuɗin. O har amma an ma wasu aure su ma a cikin bikin, duka a cikin bidirin bikin.
A cikin bikin aka yi ɗauko wasu su ma da yawa aka yi musu aure.
Mabukata.
Eh, ta yi musu aure.
So kenan har akwai tallafawa mabukata ma kenan a cikin abubuwan da aka yi na bikin.
Gaskiya ma inda ma za a faɗa har like cost ɗin kayan da suka saka, sarƙoƙinsu da kome da kome, kuɗin nan ma za a ce ya ma fi dala miliyan 100, miliyan 600 ba.
Amma da yawa fa kuɗin. Kin ga yadda kika kira su tsugugu a naira ɗin nan.
Da yawa. Shine Ai shine na ce in dai har za ma a yi calculating like har da kayan da suka sa.
Wato kila akwai abubuwan ma da kuke ganin ba a sa su a cikin wannan lissafi ba.
Ba a sa su a cikin lissafi.
Kuɗin su kaya ma da sarƙa.
Ba sa ciki.
Eh, sarƙa guda ɗaya in aka gaya maka kuɗin shi ma ai ya fi wannan dubu, wannan ya fi za ka rikice ma.
Sarƙa guda ɗaya ma
To yanzu kaman ku mata da kuke son kyale-kyale haka da bidiri biki da sauransu, ya kuka ji wannan biki?
Gaskiya bikin nan dan kashe kuɗi ko an kashe kuɗi.
Ya kira sunan shi biki ko?
Yes.
Ya amsa sunan shi kai biki.
Eh.
Gaskiya dai.
Ya amsa sunan shi a biki, kuma an sa kaya masu kyau, Masu tsada.
masu tsada. A yanda ma aka ce wai ita amarya ma kayan da ta sa akwai wannan in diamonds a jiki. Shi ma angon ko da gold aka yi mishi rigan shi ne ko menene, ai da dai mutane suka faɗa. To baka sani ba da gaske ne ba gaskiya ba ne ba, Allah kaɗai masani.
Lallai wannan aure.
Amma dai gaskiya sun kashe kuɗi. Kuma ni ba zan iya cewa abin da almabazaranci ba, saboda me, suna da kuɗin ne. Da ba su da kuɗi ba su tarkama kansu yin wannan biki ba. Kuma a yanda aka faɗa, duka 'ya'yan shi idan aka tashi biki haka Eh, idan ya ce an ce duka 'ya'yan shi ma idan aka tashi musu biki haka ake kashe wannan kuɗi.
Kuma wannan shi ne ma auta. Kuɗin.
Shi kawai nashi saboda kaga ya zo da abin zamani. To kaga yanzu media ta yi yawa, to dole ko ina za a san da Yawa abin ya bi.
Abin ya tafi.
Kuma an ce shi ne auta.
Shi ne ɗan auta.
Kuma an ce kamar yana da wannan in lafiya, bai da lafiya sosai.
Kuma
Kuma kaga dole su so shi su kashe mishi kuɗi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Kuma ma ai ita ma amarya, ai ita ma dai ba a batta a baya ba. Ita ma wannan in nata, ita ma daga gidan dangin nata su ma masu bala'in kuɗi ne, su ma suna cikin irin manya-manyan masu kuɗin
Dangin nata, masu kuɗi.
Amma duk da haka kaji an ce cewa ita ma babanta mai kuɗi ne, shi ma ya ansa sunan shi mai kuɗi.
Indiyan nan.
Amma duk da haka wasu mutane suna cewa ai kuɗi ta aura ba shi ta aura ba, saboda rashin lafiyan shi. Da a ce talaka ne, ai ba za ta aure shi ba ko kuma wani abu.
Yadda ta aure shi a haka ba.
A inda dai mutane sai sun ce saboda kuɗin baban shi ne ta aure shi. Kuma ita ma an ce babanta yana da kuɗi.
Ita ma an ce ai tana da kuɗin kanta ma, bayan kuɗin iyayen nata ma tana da kuɗin kanta. To ni ban yadda da wannan zancen cewa wai a ce wai sabida kuɗin baban shi ne ta aure shi ba. To ai ita ma iyayen nata suna da kuɗi. Su kuma can kuma irin can na ga na lura kamar su basu damu da wannan a ce wai ai sabida wane yana da kuɗi ba shi yasa zan aure shi, waye waye. Kowa kawai rayuwar shi yake yi.
To ba mu tattauna batun darasi ɗin da za a ɗauka ba ɗin a yanayi da ake ciki, musamman a wannan matsi da ake ciki. Wasu na ganin ba Najeriya ba ne, kuma Indiya tana ɗaya daga cikin ƙasashe mafiya matalauta. Wani darasi ya kamata a ce an ɗauka a irin wannan abubuwa?
Gaskiya dai ni dai ban ga wani darasi za a ɗauka abin nan ba, 'cause an ce gaskiya yana taimakon mutane da arzikin shi. Kuma da a ce bai taimakon mutane ne, a ce maybe ko kuma inda suke surrounding ɗin suna cikin matsi ko wani abu, da shi ne za a ce ya yi almabazaranci, wasu na buƙata bai ba su ba, amma ya zo ya kashe kuɗi kan
Ni a wannan labarin ma har da cewa har da ƙasar Italy aka je aka yi biki ma, ba ƙasar India kaɗai aka yi bikin nan ba, har an je ƙasar Italy an yi kwanaki kafin aka zo aka yi gagarumin biki a nan Indiyan ma.
biki kawai. India.
To ni dai abin da na fahimta da shi a nan, in kana da shi ka A yi kawai.
Kawai a yi.
Amma dai ba dai a irin yanzu situation ɗinmu na nan Najeriya ba. Saboda yanzu ko kana da shi
Amma in kika bincika a Najeriya ma ana yi ne kawai kawai ba a covering din shi, ina irin loki bikin masu kuɗi ake yin nan.
Ana yi, amma yanzu a ce kina da irin wannan kuɗin na mutumin nan, a ce kawai bikin ɗanki, ɗan autan ki, kin zo kin kashe kuɗi a situation ɗin da kin san mutane za Kin No, wannan amu na Najeriya ne ke faɗa.
To ashe akwai darasin kenan, Asma'u. Kin ke ba wani darasi da Eh, in aka dawo nan gida,
Yau wani aka dawo nan gida, yanzu kika zo kika kashe kuɗi akan bikin ɗankin nan, da a ce kawai ɗanki ɗan auta ki kashe mishi kuɗi, kika kowa zai yi miki ca, ko ni zan zo in ce me yasa ki kashe wannan kuɗi?
A'a, to ai idan in kana taimakon mutane, da a ce baka taimako ne za a ce dama ai wancan kaza kaza, amma kuma in kana taimakon mutanen ma ai kuma ai kana taimako, kuma zaka iya yi, kuma kana taimako, kuma ai taimakon nan iya ƙarfi.
Kin san Ƙarfi miki wani bayani. Kin san mu ƙasan mun nan, kila su can maybe su ma za a ce suna yin irin abin da ƙasar mu take yi, amma maybe bai kai worst yadda ƙasar mu take yi ba. Zai iya yiwuwa ke kina taimakon mutane, amma saƙon ki bai zuwa inda kike son ya je. Kin ga su kenan kin ba da taimako, an ce kin ba da taimako, amma bai saƙon ki bai je inda yake, za a ce ai ƙarya ne, ai ba ta taimako kaza da kaza.
Abin da ake kira wai rijiya ta ba da ruwa guga ta hana.
Kin gane?
Tabbas.
To mu ƙasar mu mun iya kashe kanmu da kanmu, muke kashe kanmu zan ce, saboda ke za a yi wa yiwa, yes, kina taimako, kina tallafa mutane, abu zai biyo ta, a ce misali ya biyo ta hannuna.
Saboda ba zai yiwu a ce kana ko ina ba.
Ni idan na tashi sai in cire rabi a cikin abin da kika ba da, in cire rabi in ajiye ma kaina, in ba da rabi.
Wanda ma ya ba da rabin mai imani ne ai.
To kin ga na ba da rabi, ita ma wata na ba rabin ta je ta raba.
Wani wani kaso 90 zai cire ya ba da kaso 10 ko 80 ya ba da.
A cikin kaso 10 ma wani sai ya ɗauke tara da wani abu sai ya ba da sauran.
Shi ne nace ka gani na cire rabi, Sauran raba idan na ba mu wacce wanda shi ma zai je yi rabon, shi ma zai cire kasan shi, kila shi ma in ya ƙara gaba wanda aka ba shi ma zai cire kasan shi, domin bi sai ka ga abin da mutum ya samu ba wani yawa ne da shi ba.
Amma ba kwa ganin kaman wannan wani irin abin da ake faɗa ne kullum, masu arziki da dukiya suna ƙoƙarin bambanta kansu da talakawa, duk abin da ya taso suna irin wannan ƙasaita domin nuna cewa akwai bambanci?
Allah, astaghfirullah ko.
Ana yi wallahi, ba za a yi ƙarya ba.
Ana yi ko Ba za a ce ba a yi ba ko, ana yi. Amma yanzu a duniyan nan yadda ake mutuwa kullum, ina kana da shi kai amfani da abinka, saboda in ka mutu ma magada za ka barwa.
Amma an wuce gona da iri a amfanin fa.
Eh, in an wuce gona da iri, to kuma wani ra'ayinsu ne, su suka so su yi.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Ko akwai wani ƙarin bayani kafin mu rufe a Maryam?
A'a, ni yadda na ji labari ma a ƙasar Indiyan nan ma akwai wani hanya da kai in baka kai ka kawo ba ma fa baka isa ma ka je anguwan nan ba.
Kamar unguwanni, eh, akwai unguwar da baka isa ka shiga ba.
In ma sai ma fa ka kai ka kawo.
Akwai irin makarantu, Baka hanyar ma da baka isa ba.
Ba za ka wuce ta ba ma, baka ma isa ka wuce ta ba. Makarantun ma akwai irin su na baka ma isa ka je makarantun nan ba.
Kenan dai akwai magana ta ƙoƙarin raba tsakanin mai shi da mara shi da nuna cewa akwai wani layi da
To gaskiya dai akwai.
Amma mu nan gaskiya ba za a ce a za a ce ana yi, amma ba
ake ja da bambanci.
Ana yi ana, amma dai ba sosai ba gaskiya.
sosai ba. Tunda ai yanzu a nan a ce nan unguwar talaka ne, a ce mai kuɗi ba zai zo ya wuce ba, ko kuma a ce nan unguwar mai kuɗi talaka ba zai iya zuwa ya wuce ba. Kaga wannan like ana da wannan freedom a nan, tunda in kai talaka ne zaka iya zuwa unguwar masu kuɗi ka yi wucewa ka kai duk abin da za ka yi, babu mai ce maka.
Kai duk abin da za ka yi kuwa.
Amintacciyar muryarku.